Bazarku ake rawa. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shirin na Da Bazarku. Shirin namu a yau ma zai ci gaba da tattaunawa da mai bawa shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi shawara ta fannin yada labarai da sadarwa, wato Umar Muhammad Sani, da ya yi dogon jawabi dangane da ficewar gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf daga jam'iyyar NNPP da ya gudana a wannan mako. Umar Muhammad Sani ya ce shi dai a saninsa har yanzu gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf dan jam'iyyar NNPP ne, domin kuwa waccan takarda da aka ce ya rubuta ya aika wa jam'iyyar NNPP a matakin mazaɓarsa, ba jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan marmari aka danka wa ita ba. Jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan marmari har yanzu Abba Kabir Yusuf membanta ne. In ba ku manta ba, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf an zaɓe shi ne ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan marmari, ba jam'iyyar NNPP mai littafi ba. Saboda haka wancan takarda da ya aika, ya aika wa 'yan ƙungiyar su ne ta Kwankwasiya, ba 'ya'yan jam'iyyar ko shugabannin jam'iyyar NNPP na mazaɓarsa ba. Ga dai dalilan nasa da ya bayyana a taƙaice.
Sunana Muhammad Umar Sani, kuma ni ne mai baiwa shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi shawara ta fannin yaɗa labarai da sadarwa, wato Honorable Abdulkarim Salisu Matori. Abin da yake tafe da ni a ɗan uwana ɗan jarida wannan gidan rediyo namu mai albarka shine na zo na yi magana ne dangane da wato wani abu da ya faru na siyasa a Najeriya, wato maganan ficewan Honorable Abba Kabir Yusuf, Executive Governor na Kano, ficewansa daga jam'iyyar NNPP, wadda yake gaskiya mu dai a mahangata ta ɗan ƙaramin ilimi na da nake da shi, a gaskiya ina ganin cewa Abba Kabir Yusuf bai fice daga jam'iyyar NNPP ba. Na san mutane da yawa za su yi mamaki ganin wannan bayani da na yi na cewa bai fice daga jam'iyyar NNPP ba. To in dai ba mai bibiyan ita NNPP din ya san cewa shi Abba Kabir Yusuf shekara ta 2023 ya yi takara ne ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan marmari, wadda yake a nan ya ci zaɓe, a nan INEC ta kuma ba shi zaɓe. Amma daga baya akwai auratayya da aka haɗa tsakanin wata ƙungiya da ake ce mata Kwankwasiya a jihar Kano, wadda ke ƙarƙashin jagorancin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To an haɗa wani auratayya tsakanin ita wannan ƙungiya da kuma ita jam'iyyar NNPP. Kan wannan sai ya zama motsin jam'iyya ɗin kusan shi motsin ita wannan ƙungiya ɗin ya kawo da mutane suke ganin kamar ita wancan Kwankwasiya ɗin ita ce jam'iyyar NNPP. To gaskiya ba haka ba ne. Shi yasa na ce shi Abba Kabir Yusuf bai ma bar jam'iyyar NNPP ba tukunna, sai dai kila a ce yana shirin bari. Kamar yadda na faɗa, na san ɗan jarida kai kanka zaka yi mamaki da wannan magana da na yi. Wato idan ka kula letar da shi Abba Kabir Yusuf ya rubuta, wadda ya ce ya bar jam'iyyar NNPP, wadda ya aikawa ita jam'iyyar NNPP ɗin a mazaɓarsa. In ka kula wannan leta ɗin ba ya rubuta wa shugabannin jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan marmari ba ne, ya rubuta wa shugabannin Kwankwasiya ne na mazaɓarsa. Kaga kuma su Kwankwasiya, kamar na faɗa, ƙungiya ne ba jam'iyya ba. Saboda haka kaga ba mai kwando da kayan marmari ya aika wa leta ba, ya aika wa su wannan shugabannin ƙungiyar su na Kwankwasiya. Saboda haka har yanzu Abba bai bar jam'iyyar NNPP ba. Yawwa, sai dai maybe idan yana da niyan bari zuwa gaba, to kila za mu iya ganin ya bari din, kuma za mu ga kila ya rubuta wa ita jam'iyyar NNPP din leta, wato mai kwando da kayan marmari wanne ci zaɓe a ƙarƙashin ta, za mu ga kila ya rubuta leta ya tura mata. Amma a zuwa yanzu dai kamar yadda na faɗa, Abba har yanzu ɗan jam'iyyar NNPP ne officially. Saboda haka wannan shine ƙarin bayani da na zo na yi dangane da kiraye-kiraye da mutane suke ta yi a gidan rediyo. Saboda haka abu na biyu kuma shine na zo na yi magana akan wani, wato kamar yadda na saba dai, wayar da kan mutane dangane da hidimomin ko kuma harkokin ko kuma shirye-shirye ko tsare-tsaren ita jam'iyyar NNPP a matakin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin shugabanmu gaba ɗaya Honorable Bashir Yakubu Ahmad da kuma shi shugaba na jiha Honorable Abdulkarim Salisu Matori.
Da yake jawabi dangane da 'yan takarkarun da suke tururuwa a cikin jam'iyyar NNPP ɗin kuwa, ya ce jam'iyyar NNPP za ta tace, ta duba, ta rairaye domin fitar da ingantaccen ɗan takara a jihar Bauchi.
Gaskiya kamar yadda na saba faɗa kullum shine jam'iyyar NNPP a zuwa yanzu babu wani ɗan takara da ta sa a gaba. Babu shi. Jam'iyyar NNPP a kofanta a buɗe yake, duk wanda yake ganin cewa za su kawo wani ɗan takara su kawo, jam'iyyar NNPP a kofanta a buɗe yake. Kuma insha Allahu kaman Duk yawan 'yan takarkaru za a yi firamare kuma za a yi wa kowa adalci yawa. Amma ita abin da jam'iyyar NNPP ba za ta wato za ta la'akari da shi wajen tsaye da ɗan takara shine za ta auna ta gani, tabbatar ta tsaye da mutumin da ba ko da Allah ya sa ya ci zaɓe mutane ba za su yi da na sani ba. Ma'ana za ta sa rariya ta tankaɗe ta kuma auna shi da a sikeli ta ga nauyinsa. Saboda haka wannan shine ita tsare-tsaren da jam'iyyar NNPP take ciki a matakin maganan hidiman 'yan takarkaru da ake ta magana a kai. Sai kuma wani abu da yake tafe da ni shine wato magana akan dangane da ya zama wajibinmu ne wato mu wayar da mutane kai akan wani abu da kullum mutane suke ta mana tambayoyi a kai. Shine rikici da ake gani wasu suke kallon kamar tsakanin NNPP, tsakanin shugabannin NNPP. To gaskiya mai nake faɗa ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ɗazu na faɗa a cikin magana ta cewa aure ne aka haɗa tsakanin Kwankwasiya da NNPP, wanda kuma auren nan yanzu kotu ta raba auren nan, babu shi. Saboda haka Kwankwasiya matsayinta na ƙungiya tana nan daban ƙarƙashin jagorancin Rabiu Kwankwaso. Jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan marmari tana nan ita ma daban, babu wani auratayya a tsakani. Saboda haka ina son mutane su fahimta, su fahimci cewa a NNPP jam'iyya ce, Kwankwasiya ƙungiya ce wanda ta zo ta haɗu a zaɓen da ya gabata ta yi aiki tare da jam'iyyar NNPP, wanda yanzu an raba wannan zamantakewar ko auratayya, babu ita. Saboda haka jam'iyyar NNPP tana nan daram a matsayinta na jam'iyya mai kwando da kayan marmari, wanda kuma insha Allahu, insha Allahu mutane kullum rungumanta suke yi, kullum tururuwa ake a shiga, domin mutane sun tabbatar da cewa wancan rikici na Kwankwasiya ba rikici ne da ya shafi jam'iyyar NNPP ba, ko kaɗan bai shafi ta ba. Yawwa, saboda aure ne aka haɗa kuma an raba wancan auren. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, to ina son mutane su fahimci haka. Muna yi wa kowa godiya ƙarƙashin jagorancin shi Honorable Bashir Yakubu Ahmad da shi Honorable Abdulkarim Matori. Muna yi wa kowa godiya bisa fahimta da ƙauna da ake nunawa ita wannan jam'iyya tun daga matakin jiha, tun daga matakin ƙasa har matakin jiha. Saboda haka muna yi wa kowa godiya. Ubangiji Allah saka da alheri, kuma ƙofa a buɗe take duk dare duk rana muna neman ko kuma ƙofar mu abu da take mutane duk wanda yake ganin cewa jam'iyyar APP halayenta da ɗabi'unta sun masa, ƙofar mu tana buɗe duk dare duk rana. Za mu karɓi mutane kamar yadda a yanzu kullum muke yi, ba dare ba rana mutane suke tururuwa kuma muke karɓar su. Saboda haka insha Allahu daga nan zuwa lokaci zuwa lokaci za mu ci gaba da gaya wa mutane shirye-shiryen ita wannan jam'iyya ɗin da kuma tsare-tsarenta a ita da a wannan jam'iyya. Kuma duk wanda yake da wata shawara da wannan jam'iyya za ta ci gaba, jihar Bauchi za ta ci gaba, to a shirye ƙofa a buɗe take, ko ni ko ciyaman direct za ka iya samu kawo shawararka. Insha Allahu za a duba ta kuma za a kalle ta, kuma in dai tana da inganci, tana da kyau, ta yi daidai da manufofi ko tsare-tsaren jam'iyya ɗin, insha Allahu za a karɓi wannan shawara.
A nan kuma Umar Muhammad Sani ya bayyana kaɗan daga cikin irin nasarorin da jam'iyyar NNPP ta samu a baya, musamman ma a nan jihar Bauchi.
Ka san wani abu kuma da ya kamata a ce an tunatar da mutane. Wato jihar Bauchin nan fa kusan ita ce ta sa jam'iyyar NNPP ɗin nan ta yi scaling a zaɓen shekara ta 2019. Don da aka zo ana soke jam'iyyun da ba su samu nasara ba, a jihar Bauchi aka samu kujerar da jam'iyyar NNPP ta samu nasara. Wannan kujerar ce ta janyo ba a soke ita jam'iyyar ba. Wannan shi ya janyo kake gani a matakin ƙasa a jam'iyyance ake mutunta shugabancin jam'iyya na jihar Bauchi. Saboda jihar Bauchin nan a baya kowa ya san ita ce jam'iyyar NNPP. Ita ta saving jam'iyyar NNPP, ta saving rayuwarta, ta sa jam'iyyar NNPP ta tsaya da kafarta. Saboda haka amma kaman na ga mutane suna mantawa da wannan. Saboda haka jam'iyyar NNPP ba ƙaramin gata take da shi a jihar Bauchi ba. Saboda haka shi yasa kullum zaka gani ko ranar da muke zantawa da shugaban ita jam'iyyar NNPP na ƙasa yake cewa kukan ai jihar Bauchi ai ku ne maƙogwaron siyasar Najeriya, kuma ku jihar Bauchi komai sai dai a koya daga wajen ku. Saboda haka kullum cikin yaba muku muke yi domin irin salo na siyasa da kuke da shi, wanda ku kaɗai kuke da irin wannan salo ɗin a Najeriya. To kaga ashe tunan har shugabancin NNPP na jihar Bauchi da na yankin Arewa maso gabas ya zama kamar fitilla wa ita jam'iyya ɗin. To ashe kaga wannan abun farin ciki ne, abun murna ne, abun ayaba ne. Saboda haka.
Lalle mutane su gane cewa a jam'iyyar NNPP jam'iyya ce mai martaba da mutunci a idon duniya. Jam'iyya ce kuma ba ƙaramar jam'iyya ba, amma ƙasa tun nan in ba a manta ba, a zaɓen shekara ta 2003 jam'iyyar NNPP ta samu ta shiga zaɓe, kuma har ta ci wasu kujeru a wasu jihohi. Duk da daga baya waɗanda jam'iyyar ta musu riga da wando suna mata butulci, su fice su koma wurin da suke ganin za a yi kashe mu raba da su. Wadda insha Allahu a yanzu matakin da jam'iyyar NNPP take, wa irin waɗancan abubuwa da suka faru a baya yanzu ba za mu yarda da su ba. Shi yasa wajen tsaye da ɗan takara lalle za mu yi taka tsantsan ƙwarai da gaske. Za mu haɗa kai da membobin jam'iyya ɗin mu san irin mutanen da za mu tsayar, tabbatar cewa mun tsaye da waɗanda ko da sun yi nasara a jam'iyyar nan ba za su mana butulci ba, ba za su mana cin kashi ba, ba za su yi wa jam'iyyar kallon hadirin kaji ba. Yauwa, ba za a rabu dutse hannun riga ba. Saboda haka insha Allahu kamar yadda shugabannin da suke da martaba da mutunci a idon duniya, ba ma a jihar Bauchi ba, to insha Allahu haka za mu iya bakin ƙoƙari duk shugaban da za a tsayar ko kuma duk wanda zai takara a jam'iyyar nan ya zama mutum ne mai martaba, mai mutunci, mai kima a idon mutane, wanda bai taɓa cin amanar mutane ba, insha Allahu bai taɓa yaudarar mutane ba. Insha Allahu irin waɗannan mutanen za jam'iyyar NNPP za ta nema, wannan talakawa suke ƙaunan su, suke son su, suke muradin su. Insha Allahu irin su jam'iyyar NNPP za ta nema kuma za ta tsaye da su takara domin fidda kitse a wuta insha Allahu. Saboda haka na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Na gode, sai wani lokaci.
To jama'a, saboda ƙarancin lokaci yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. Sai wani mako za ku ji mu tare da wani babban bakon namu a cikin wannan shiri. Yanzu a madadin mai ba wa shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi shawara ta fannin yaɗa labarai da sadarwa, Umar Muhammad Sani, ni da na shirya na kuma gabatar, Muhammad Umar, nake cewa mu huta lafiya.